Ƙungiyar ECOWAS ta shirya wani sabon taro kan juyin mulkin Nijar. A baya-bayan nan ne ƙungiyar ECOWAS ta yi taro a Abuja a cikin watan Agusta, inda ta sanya wa'adin kwanaki 7 ga gwamnatin mulkin sojan Nijar don maido da hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ko kuma ta fuskanci mummunan sakamako wanda zai iya haɗawa har da ƙarfin soja. To sai dai kuma gwamnatin mulkin sojan ta ƙi bin umarnin, maimakon haka ta zaɓi yanke alaƙar hulɗar diflomasiyya da Najeriya da sauran ƙasashen da ke goyon bayan dawo da Mohamed Bazoum kan karagar mulkin ƙasar. Gwamnatin mulkin soja a yanzu ƙarƙashin jagorancin Kwamandan Janar Abdurrahman Tchiani ta jajirce wajen yin tir da matsin lamba daga waje. ECOWAS ta aike da wata babbar tawaga domin tattaunawa da shugabannin juyin mulkin tare da nufin shawo kan lamarin cikin lumana, amma tattaunawar ta haɗu da cikas. Tawagar ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalami Abubakar mai murabus ta haɗa da Mai Alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ke riƙe da muƙamin shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya buƙaci a sake wani babban taron ƙoli na musamman wanda ake sa ran zai wakana a ranar Alhamis, 10 ga watan Agusta, shekara ta 2023 a Abuja. Taron zai tattauna ne kan yanayin siyasa da kuma abubuwan da ke faruwa a jamhuriyar Nijar da kuma samo hanya mafi sauƙi don shawo kan lamarin. A yayin taron, shugabannin ECOWAS za su zurfafa nazari kan yanayin siyasa mai sarƙaƙiya da kuma yin shawarwari kan matakan da suka ɗauka. Sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta jaddada muhimmancin wannan tattaunawa dangane da abubuwan da ke faruwa a Nijar. Yayin da lamarin ke ƙara ta'azzara, ƙasashen duniya za su ci gaba da sa ido domin ganin sakamakon waɗannan muhimman shawarwari da matakai da ƙungiyar ECOWAS za ta ɗauka. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da basaraken Arewa da matarsa. Tsagerun 'yan bindiga sun yi garkuwa da basaraken garin Gurku da ke ƙaramar hukumar Karu ta jihar Nasarawa, Jibril Mamman Waziri da matarsa Hajiya Sa'adatu Waziri. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa al'amarin ya afku ne da misalin ƙarfe 10 na dare lokacin da mazauna yankin da dama suka kwanta bacci domin samun hutu. Da misalin ƙarfe 10 na dare ne lokacin da mummunan al'amarin ya afku, 'yan bindigar waɗanda suka zo da yawansu sun sace basaraken da matarsa, ba su samu kowane agaji ba daga hukumomin tsaro. Shi ya sa 'yan bindigar suka yi awon gaba da su. Muna kira ga 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro da su gaggauta shiga lamarin domin su samo 'yanci ba tare da ɓata lokaci ba. Kakakin Rundunar 'Yan Sandan Jihar DSP Rahman Nansel ya tabbatar da lamarin a ranar Litinin 7 ga watan Agusta, ya ce, "Ina mai son tabbatar da cewa da misalin ƙarfe 10 na daren ranar 6 ga watan Agusta, Rundunar 'Yan Sandan Jihar Nasarawa ta samu kira mai cike da damuwa cewa 'yan bindiga da ake zaton masu garkuwa da mutane ne sun farmaki basaraken Gurku da ke kimanin kilomita 10 daga ainihin garin Mararraba. Da samun labari, Kwamishinan 'Yan Sandan CP Maiyaki Baba ya tura tawagar haɗin gwiwa na 'yan sanda da ƙungiyoyin 'yan banga zuwa wajen da abin ya faru. Da isarsu wajen an gano cewa an yi garkuwa da basaraken da matarsa zuwa wani wuri da ba a san ina ne ba. An kakkaɓe dukkanin jeji da tsaunukan da ke kewaye, amma duk ƙoƙarin ceto su ya ci tura. Kwamishinan 'Yan Sandan ya tura ƙarin jami'ai na rundunar da ke yaƙi da masu garkuwa da mutane da jami'an rundunar 'yan sandan yankin Karu zuwa wurin da lamarin ya faru domin ceto basaraken da matarsa ba tare da rauni ba. Shugabannin 'yan bindiga sun roƙi a tausaya musu, gwamnati ta yi haƙuri ta yafe musu, za su ajiye makamai. Wasu kasurguman 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya, musamman jihohin Katsina da Zamfara, sun yi kira ga gwamnati da ta yi musu afuwa. Leadership ta tattaro cewa hakan na faruwa ne saboda ci gaba da kai hare-haren bam da sojojin Najeriya ke yi a maɓoyar tsageru a ƙasar. A bayan nan an rawaito yadda sojojin Najeriya suka hallaka 'yan ta'addan da iyalansu da kuma tarin dabbobin da ake kyautata zaton na sata ne.
An kuma tattaro cewa 'yan bindigar da aka ce sun yi nadamar shiga ta'addanci da suka yi sun kuma tura tawaga zuwa wani taro da aka gudanar a ƙauyen Gusami da ke ƙaramar hukumar Birnin Magaji a Zamfara, inda suka bayyana buƙatarsu. Kamar yadda majiyar leƙen asiri ta PR Najeriya ta ruwaito, wasu daga cikin manyan tsagerun da wakilansu da sun haɗa da Usman Ruga Kachalla, Alhaji Shingi, Laulu Danbulu da Shehu Karmul da Jarmi Danda. A cewar majiyar, tabbas an ga waɗannan da ke sama a taron inda suka bayyana neman afuwar su ga gwamnatin ƙasar nan. A wurin taron sun yi tayin kowa ya rungumi zaman lafiya tare da miƙa makamansu ga gwamnati idan aka karɓi tubansu. Sai dai sun bayyana roƙon kada su miƙa dukkan makamansu domin su kare kansu daga 'yan ta'addan da ba su ajiye makamai ba a yankunan Najeriya da Nijar. Sun kuma buƙaci jami'an ƙungiyoyin Fulani kamar ƙungiyar Miyetti da su shiga tsakani wajen samar da zaman lafiya da kawo shirin yafe masu laifukansu. Sojojin saman Najeriya sun tarwatsa jiragen ruwa uku na satar ɗanyen mai. Sojojin sun kuma gano tare da ƙona wasu haramtattun matatun mai da tankokin dakon mai shaƙe da man sata. Jiragen yaƙin sojojin saman Najeriya da ke aiki tare da rundunar Operation Delta Safe na can suna ci gaba da fatattakar 'yan tsagerun yankin Niger Delta da ke satar mai. Jiragen sun kuma gano tare da ƙona wasu haramtattun matatun mai da tankokin dakon mai shaƙe da man sata, inda suka yi ruwan wuta a kan wasu jiragen ruwa uku na ɓarayin ɗanyen mai a tsibirin Bonny da ke kudancin birnin Fatakwal. Wata sanarwar da kakakin hedikwatar rundunar sojojin saman Najeriya, Air Commodore Edward Gabkwet ya aika wa sashen Hausa na Muryar Amurka, ta ce an hango jiragen ruwan uku sun huda bututun man inda suka yi satar ɗanyen man a cikin teku. Nan take kuma aka tura jiragen yaƙin suka yi masu aman wuta inda suka babbake su baki ɗaya. Jiragen yaƙin sun kuma gano wasu haramtattun matatun mai da wuraren adana man sata da kuma tankokin dakon mai shaƙe da man da aka ce ba bisa ƙa'ida ba. Take kuma aka far masu inda su ma aka ƙone su ƙurmus. Tuni kuma babban hafsan mayaƙan saman Najeriya Sir Marshal Hassan Bala Abubakar ya sake umartar baki ɗayan kwamandojin mayaƙan sama a ƙasar da su ci gaba da aiki tare da sauran jami'an tsaro don kawo ƙarshen munanan ayyuka. Tsamin dangantaka na kunno kai tsakanin Najeriya da Nijar. 'Yan Najeriya mazauna Nijar sun yi taro da nufin gamsar da 'yan ƙasar ta Nijar tasirin ƙasar da ma ƙarfin hulɗar da ke tsakanin ƙasashen, suna masu bayyana cewa ba da sunansu ƙungiyar CEDEAO ta bai wa sojojin Nijar wa'adi ba. Yanzu haka 'yan Najeriya da ke gudanar da kasuwancinsu a sun bayyana damuwa kan halin da Nijar ta shiga bayan juyin mulki tare da yin kira ga ɓangarori da su bi hanyoyin tattaunawa domin samun mafita. Tun bayan kifar da gwamnatin dai dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar ke ci gaba da tsami, musamman bayan da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO wacce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke jagoranta ta ƙaƙabawa Nijar takunkumin karya tattalin arziki da ma bayyana ɗaukar matakan amfani da ƙarfin soja a kan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar. Mafari kenan da ƙungiyar 'yan Najeriya mazauna Nijar ta gudanar da taro da nufin bayyana irin kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu. To sai dai 'yan Najeriya da ke gudanar da harkokin kasuwanci a Nijar sun bayyana damuwa kan halin da Nijar ke ciki wanda zai iya kawo masu cikas ta ɓangaren kasuwanci da suke gudanarwa. Ibrahim Mohammed, shugaban matasan ƙungiyar 'yan Najeriya mazauna Nijar, ya yi kira ga 'yan uwansu matasa da su kaucewa duk wasu kalamai da za su haɗa faɗa ko fitina a tsakanin al'umma sakamakon irin yanayin da ƙasar ta Nijar ke ciki halin yanzu. 'Yan Najeriya da dama a nasu ɓangaren suna kiraye-kiraye ga hukumomi da kuma ƙungiyar ta ECOWAS a kan su kaucewa ɗaukar matakin da zai tsunduma yankin Afirka ta Yamma cikin wani yaƙi. Yara fiye da 4,000 na fama da yunwa a Nijar, inji UNICEF. Hukumar Kula da Ƙananan Yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ta ce kimanin yara kusan 430,000 ne ke fuskantar barazanar yunwa a Nijar, Yanayin da akasarin ke yankin Maraɗi da Zinder. Rahoton ya ce kashi 70 na yaran masu fama da tamowa na fitowa ne daga yankin Katsina da Zamfara, yayin da likitoci ke bayyana hasashen samun ƙaruwarsu a wannan wata na Agusta da Satumba.